Kwamitin amintattu na jam'iyyar NNPP ya dakatar da ɗan takararta na shugaban ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso a zaɓen da ya gabata bisa zargin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Kwamitin ya kuma dakatar da kwamitin koli na ƙasa na jam'iyyar. Haka kuma ya naɗa sabbin shugabanni na ƙasa ƙarƙashin jagorancin Dr. Agbo Meju a matsayin shugaban riƙo na ƙasa da Ogi Olaposi a matsayin muƙaddashin sakataren ƙasa tare da wasu mutane 18. 'Yan jam'iyyar ne dai suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da dakatarwar na tsawon watanni 6 a babban taronta na musamman da ta gudanar a otal ɗin Rockview da ke Apapa a jihar Legas. Idan za a iya tunawa dai, kwamitin gudanarwar jam'iyyar a ranar Alhamis 24 ga watan Agusta ya sanar da dakatar da wanda ya kafa jam'iyyar Dr. Boniface Aniebonam da sakataren yaɗa labaranta na ƙasa. Da yake yi wa manema labarai jawabi a ƙarshen taron da aka yi a jihar Legas yau Talata, sakataren kwamitin Babayo Muhammad Abdullahi ya zargi Kwankwaso da haɗa kai da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ba tare da izinin jam'iyyar ba. Abdullahi ya bayyana cewa kwamitin ya cirewa Kwankwaso matsayinsa na jagoran jam'iyyar na ƙasa. Tun da farko da an zargi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ta NNPP a zaɓen shekarar 2023 Rabi'u Musa Kwankwaso da yin aiki da bai dace ba a jam'iyyar ta NNPP a zaɓen da ya gabata. Jaridar Politics Digest ta rawaito cewa haɗakar shugabannin jam'iyyar na jihohi ne suka yi wannan zargin. Shugabannin jam'iyyar NNPP sun yi zargin cewa Kwankwaso na yunƙurin lalata tsarin jam'iyyar, inda suka yi ta zargin cewa yana amfani da 'ya'yan jam'iyyar wajen aikata laifuka da kuma ɗaukar matakan da ba su dace ba. Sun kuma zargi babban kwamitin gudanarwar jam'iyyar na ƙasa da rusa majalisun zartarwa na jam'iyyar ba bisa ƙa'ida ba a jihohi 10 na Najeriya. Da yake jawabi ga manema labarai a Ado Ekiti, babban birnin jihar Ekiti a ranar Litinin, mai magana da yawun shugabannin ƙungiyar jam'iyyar Dada Olayinka Olabode, wanda kuma shine shugaban NNPP na jihar Ekiti, ya ce an ɗauki matakin shari'a kan Kwankwaso da kuma kwamitin gudanarwar jam'iyyar. To sai dai da yake martani kan korar Kwankwason daga cikin jam'iyyar, shugaban jam'iyyar NNPP a jihar Kano ya bayyana korar da aka yi wa jagoran jam'iyyar a matsayin labarin ƙanzon kurege. Da yake wa jaridar Nigerian Tribune ƙarin bayani ta wayar tarho a babban birnin tarayya Abuja, shugaban jam'iyyar na jihar Kano Hashim Dungurawa ya ce a duka taron majalisar zartarwar jam'iyyar ba a gabatar da wannan ƙuduri ba. Ya ce yanzu haka yana Abuja domin halartar taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar da ke gudana yanzu haka, kuma babu wannan batu na korar Kwankwason. Shugaban NNPP a jihar Kano ya ƙara da cewa a taron an ma kaɗa ƙuri'ar amincewa da Rabi'u Musa Kwankwason. Haka kuma taron ya amince da tsawaita shugabannin riƙo na jam'iyyar da sakatarorinta. Haka kuma ya ce gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da 'yan majalisun tarayya na jam'iyyar da na majalisun dokokin jihohi waɗanda ke halartar taron Abuja sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da Kwankwaso a matsayin jagoran jam'iyyar.